Wannan shirin kamfanin Indomie Noodles ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Kai, waya ne?
Lama kai ware mun gaji.
Da dukan?
Mun yi tsami, mun gaji.
So nake a kwana an dukan yaran nan. Eh. Dukkanin mun sake, kowa ya sake. Ba wa liman bulalan nan.
Malliman, bismillah.
Allah taya ma, ai ni ba abin da suka yi mu. Kuma an ce sai wanda suka yi wa wani abu.
Au, shikenan zuba kowa ya gaji kenan? Waye na gaba, waye kuma zai da kesi yanzu? Wa ake jira? Wa za ne mun da annabi?
Ni ne ya rage da ban hukunta su ba. Ni kuma Azra'ilu zan ba wa su hoton ƙarshe za a yi.
Wa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kula kirjinka.
Daure.
To Allah ayi haƙuri.
A huce.
A'a, ayi haƙuri ƙaura.
A huce. A huce haka.
Allah.
Eh, a daure.
Allah ayi haƙuri.
Uwar dawa sha nema.
To amma ƙaura kuma dan sun harbe ta danko sai kuma kikimo bindiga.
Ƙanwata ta fiye mun babansu wallahi.
To.
Gwan muka ɗauki bulala ka dake su.
Yawwa, ranka ya Kai musu ciki ɗari ɗari.
Ɗauki bulala ka dake
Kai dai ka daina sa baki, akwai tamu da kai.
To, to.
Wai ya ringa Allah ya ji kanta ce eh wai eh ya ne.
Ranka ya a raba shi da bindigar nan. Yawwa. Eh, haka ne.
Ai ba ka rungumo bindiga.
Saboda Ai gara a raba shi da bindigar nan.
an harbe ka da danko kuma ka tawo da bindiga. Ko ba gaskiya ba? Ka dai ɗauki bulala kai ramuwa.
Yawwa.
Ko ba gaskiya ba?
Yawwa. Yawwa, ranka
Ka ji ka nuna zance.
Kaga ka daina shiga, in na zage ka sai ka haukace wallahi, baka san ni ba.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Ina liman?
Allah ya gata.
Akwai mutum, akwai hadisi ko aya da take cewa idan an maka wani abu, an kaga shi harbin saka da danko, to kuma sai ya zo da bindiga?
Saboda Allah.
Akwai aya ta ce in an maka, an harbe ka da danko kuma ka zo da bindiga?
A babu.
Wani gidan ya labai, idan an yi haka ba shi kenan ka huta ba kai ba?
Ban gane na huta ba. Ka ji nuna shi ya Rasulullahi.
To manzo Allah dai sallallahu alaihi wasallam cewa idan aka yi ma abu karama daidai da yadda aka yi maka.
Alaihi wasallama.
Haka. Madalla.
Amma ka yi haƙuri shi ya fi.
Ah, to alhamdulillah, ba na daga cikin wanda zan haƙura sadakatin kayi gaskiya.
Ya haƙuri, tunda an ce akwai ramuwa, ɗauki bulala rama dukan.
Allah ya ma albarka. Aljanna za ka shiga.
Hadda mu in Allah ya yarda. Hadda mu a cikin Allah ya yarda.
Za ka ci ubanka.
Ya haƙuri.
Ya mu gani kayya.
Sannu Ado.
Kai, Sadiya.
Sannu, ka dage, sannu, sannu ya sannu. Sannu. Sannu Ado, sannu. Ɗan yi ƙarfi da jikinka, sannu. Sannu, ba jini ba ne, kamar zufa ne ko ruwa ne, sannu. Sannu, to mu ɗan tsaya ka huta mana. Mu tsaya ka huta, sannu.
Masha Allah. Wayo Allah.
Ado, dama na gaya ma ka fita harkan mutanen nan. Ba su da imani ko za su iya kashe ka. In suka kashe min kai kuma Ado, ina zan sa kaina ni?
Haba Sadiya, in ban iya kare kaina ba ta yaya zan iya kare ki? Ai dole in tsaya in jajirce in yaƙi akan nasara.
Na sani Ado, kuma na san kai jarumi ne na gaske.
Sadiya, wallahi sun kusa kashe ni. Saura ƙirin su kashe ni wallahi. Mutanen nan fa ba su da imani ko kaɗan.
Ado, na san mutanen nan ba imani ne da su ba, za su iya hallaka min kai. Kuma ka san an ce sarkin yawa fa.
Za su iya kashe mutum a aikin banza, kuma ni da ba koman koma ne ba a garin nan.
Haka ne Ado, amma mu yi ƙoƙari mu bar gurin nan saboda ban yadda da wajen nan ba, za su iya bullowa ta ko ta ko ina tunda ka ɗan huta. Kar su je su bullo ta wani waje, kawai mu ƙara gaba sai mu je can ka ƙara hutawa.
Nan ɗin ma?
Sannu, eh. Mutanen nan ba wani abin yadda ba ne, sannu.
Wayo Allah.
Wai Bintu, saki ranki mana. Ina fa bulalanki ba wani ba.
Tab, wallahi kai ba balili na ba ne yanzu, ni mun rabu, me zan yi da kai barawo da kai? Ni fa yanzu ka san me? Na riga na samu sabon saurayi kuma ni ba ruwa na ma.
Wannan mahaukacin, wannan shashashin shi ne sabon saurayi?
Bilal, sabon saurayi na ne kake cewa mahaukaci?
To me shi ma mahaukaci ba?
Wallahi ba mahaukaci ba ne don ya fi ka, ai baya sata.
Amma ya mai da ke mahaukaci ai ko? Ke ma mahaukaciya. Yana da ke kuna garan ba a titi, kuna hawa dokin kara. Me amfanin haka? Kina mace? Kina mace baliga ki dinga dawon kara kira ke mace yarinya ce karama? Ki daina kuka, ki daina kuka, ki daina kuka. Ki daina. Tsaya mana.
Ni mun rabu, ka kara bina, mun rabu, ka kara bina.
Bintu, Bintu, tsaya mana. Ki tsaya ki ji. Ki tsaya na ce.
Ku gaya min wanda ya doke ni a baya na suma. Ta haka ne kawai, ruwa ta sha, zan ƙyale ku.
Idan muka gaya maka ba za ka dake mu ba.
Ha? To me zai sa ni dake ku? Ai idan kuka gaya min zan hari abokin yaƙi na kai tsaye, ku kuma in ƙyale ku.
To ta yaya za mu gane haka?
Ko kun gaya ko ba ku gaya min ba, dole zan gano. Gwara ma ku gaya min kawai in ƙyale ku in je kai tsaye da abokin harina.
Ado ne ma kama.
Ado Loma ɗan bautar ƙasa. To ba matsala. Wannan daidai ne.
To, yara fa sun shiga uku.
Ai wallahi Fulani, wato baran iya bari sai gobe ba. Tunda Allah ya sa na sami dama dama, yanzu za ka bi ni mu je, za ka ga yadda zan faraushi yaran nan. Ka gani a kan idonka, ka zaɓi irin hukuncin da kake so ka yi musu.
Shi yasa nake ƙara ƙaunar ka. Ka damu da ni sosai kuma ka damu da damuwata.
Ai Fulani, ka kwantar da hankalinka. Ai in dai ni ne, za mu je tare ma, zan kama su, sai ka zaɓi irin abin da kake so ka yi musu ma. Ai in dai a kanka ne ko, billahi lazi na shinye bulo ɗanye.
Yauwa gwarzo na.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai Fulani. Mu je, mu je, mu je. Ai yau ina tunanin ko wallahi har da Yarima ma sai na yi faɗa. Ai ba yawon yan banzan yaran ba.
Haba Ƙaura. Kai ba ka ce fa ba za ka dake mu ba fa.
A gidan uwawa na ce ba zan.
Ah, wayo, wayo lana, wayo lana, wayo lana, wayo lana. Wayo Allah.
Madalla Allah, daman wa'annan yaran nake nema kuma gashi Allah ya gama. Zan maganin su. Yaya, ko za a hana ni ne?
Waye zai hana ka?
Hattara, hattara, a gaban mai gari kake.
Kai! Kai shegiya, ban gani gaban mai gari ba. Shiga, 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 shiga.
Ka iya bakinka.
Wallahi bai iya ba ɗan shegiya.
Ai! Mun ƙona garin, mu je dai barde. Ni ɗan je nema Ado. Ba nan kai daɗe.
To.
Dan iya sai mun haɗu a wajen shan
taba. A ayo kuma haba, ya kake haka ne?
Shan taba kuma?
A ranka daɗe. Eh, wata magana ce.
Ta me?
Ai, kaga dukan da ake wa yaran.
Bintu, wannan wani irin lalacewa ne? Bintu, a kwance ma za ki tsince abin waken?
Na bacci nake ji.
Ikon Allah. Ai shi kenan, kin ga Bintu. Waken suyan bana ya yi kyau. Masha Allah. Ha, Bintu.
Na'am.
Bintu. Ba za ki tashi ba ne?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kin ga wani wawa. Wannan irin rabka sallama haka kamar zai shigo cikin gida.
Na sabon saurayi na ne ba kike cewa wawa.
Ai yo, ai ban sani ba ne Bintu. Kin ga Bintu, ai gara ki sauri ki tafi don kar ya ji ko kamar ba kya nan ya tafi.
Ina zuwa.
To, Allah dai ya taimake mu, Allah ya sa wannan ma ba ɓarawon nan ba ne irin wancan da ya ɗauko zanin kakansa ya kawo mana. Ga ta kuma 'yar masu masifa matan nan. Oh!
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, na ji kamar ana sallama ne. Alaikum assalam, na ji kamar sallama ake.
Eh wallahi.
Lafiya?
Ai ga can mai gari ya sa ana ta dukan Ya'u da Audi dan har ya ba mutanen gari dama su dake su.
Ya'u da Audi din?
Wallahi kuwa su. Dan na san ke kaɗai ce zaki iya cetar su a garin nan, shi yasa an ce bari in zo in faɗa miki.
Kaga, yi sauri ka je fada ka ce mai gari ya zo, ina son ganin shi.
Assalamu alaikum. Allah, Allah ya sa tana nan. Allah ya sa ban da ko gurbi ba. A'a, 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 Dalli. Haba, haba.
Ni na ga wani haske fayau. Na ji wani haske walwal. A yake ce kike fitowa.
Ni ce.
Ya gari?
Ina ƙaunar ka.
Dan Allah.
Allah.
Kai. Ni ma kin san da nake son ki?
Ai.
Kamar kuɗin haya.
Kai.
Wallahi.
Allah.
Wallahi ga ko.
Kuɗin haya da daɗi?
Wannan ma. Iki tasha. Bari mu miki waƙa. Bintu, ni ke ce a raina, ƙaunar ki nake a raina, ni dai san ki, ki bar mini na baki nawa. Tsananin so ƙauna. Kai!
Wallahi ka iya waƙa.
Ɗazun nan na gaya miki a bacci na tuno ta. Biki san wani abu ba. Yanzu fa ta kai ta kawo ɗan baccin nan na je gida na na yi na farin cikin kin anshi soyayya ta. Kawai ya riƙa gane ki kina wukil, kina giftawa kifil. Na ce kai wannan soyayya.
Kuma ni kake gani a mafarkin?
Ke nake gani, ina gaya miki, da na rufe ido na kawai sai riƙa gani ki wukil, kina hucewa, kina hucewa wukil.
Ko ina maka haka?
La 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 la. Dan Allah ki bari in yi miki kalaman soyayya, ki daina min wannan, kina razana ni, kina firgita ni. Wato biki sani ba Bintu. Wato kin tsaya tsabtsakankanin tsakiya a raina, kin zamanto sahiba zinariya ta, kin biye babin bayanin baɗilina. Kin sa sassalin sassalelan sanki ya sassale sassalelan kaina da aska. Wayo! Ni kun gaya miki sai na ƙwalla ƙwallelan kaina a ƙwalli. Kuma sakamakon ƙwalleliyar ranar da ake ƙwallawa mai ɗauke da sinadarin tsirran so. Wallahi tallahi ina gaya miki.
Iya kalaman soyayya.
Ya Rasulu manzon Allah, in kika min war da idan nan naki kamar kashin jaki a ruwa, wallahi yanzu farin ciki.
Kuma shi ma yabo ne?
Yabo ne mana.
To gashi ka ƙara.
A a a a, bara in tisa, ai ke kika sha, bara in tisha, ai ke kika sha, bara in tisa, ai ke kika sha. Ai da abin da kika sha ko me in dai naki ne to ba ruwa na.
Za ka sha?
Shanye shi zan.
Ko da fitsari na ne?
Kurɓe ɗan banza zan. Soyayya kenan. Love. In gaya miki. Baki san wani abu ba. Bare ni irin san da nake miki. Da za a buɗe cikin zuciyata a fito da shi. To ina ga irga shi ma ba za ki taɓa iya irga yawansa ba.
Soyayyar?
Imana haskensa kuwa babu mahalukin da zai iya tantance wannan menene yake wannan hasken saboda tsabar san da nake miki a cikin zuciyata. Ya fitilar zuciyata, ya agaliban zuciyata, ya kankanan zuciyata, ya five alive din zuciyata, ya akurmarin jaki na wanda na fi so.
Allah sarki, oyo Allah. Oi.
Ay Allah bintuna.
To yanzu ga katan ukun nan wadda muka kawo ma ita. Ga ta nan ita ce.
To alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin zuwan ku sosai domin kawo mana wannan Indomie noodles. Domin kuwa akwai wacce take tana nan ta yi expire, mutanen karkara duk ba su siya ba. Ka ganta nan ma ga ta nan.
To shikenan, kar ka damu. Insha Allah ka gaya musu kwantar da hankalinsu, in dai kamfanin taliya Indomie noodles ne kamar sun same ta sun gama ne da izinin Allah.
Ai in dai taliyar Indomie noodles ce, insha Allah daga yau ba za ka ƙara rasawa ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Saboda mun lura cewa gabaki ɗaya nan ɓangaren babu ita, so shi yasa muka shigo mu tallata muku ita a wannan karkara.
Amma fa ina son katan 5 domin kuwa na san wannan da wuri za ta ƙare.
Amma da mun san katan 5 kake so, da tuntuni 5 ɗin za mu kama. So amma yanzu ga ukun nan, idan mun tafi za a aiko ma da katan 2.
Bari in rubuta oga.
To gaskiya a ƙaro mun katan 2 saboda muna da buƙatar su sosai. Idan ta ƙare yanzu ban san ya za a yi ba, dole sai mun je birni ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne. Ka san dama idan ta ƙare za ga kwastoma da yawa. Saboda ita wannan indomin da gani tana ƙara lafiya, kuma ga ɗanɗano mai daɗi, ga garɗi, ga ƙara kuzari da kuma ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah.
Kin shigar ko?
Eh, na shigar sa.
La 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 la.
Ka iya rawa wallahi.
Eh wallahi. To yanzu ina zuwa. Rawa za ki miki liƙi. Ki riƙa dafewa saboda tsaro.
To.
Kin ji ko? Bintuntu, Bintu West, kun ga rawar, Bintu West, a'a Bintustus, Bintu West, kai kun ga rawar, Bintu West, kake ganga, gargajin, kake gargajin, ganjigan. Bintu West, kai Bintu West, Bintus, Bintu West, Bintuntun, Bintu West, Bintuntun, Bintu West, kun ga rawar, Bintu West, a kun ga rawar, Bintu West. To bari rage wannan saboda tsaro.
Ka duka kuma ka ce za ka rage kuma.
A'a, bari dai rage wannan, in gwa shiga da shi. Kai ki shiga muke mun na tura. Kan ki tafi a haɗa ni da na tura na Bintutu.
Allah?
Allah kuwa.
Mai tsawo ko gajera?
Mai tsawo.
Ka rushe waya danga! Ka rushe waya danga!
Ki wuce kawai Bintutu, wuce kawai. Ki shige kawai. Ki bar na ana. Ki shige kawai. Ki bar na ana. Shige kawai. Ki bar na ana. Jama'a zo a bambare ni. A zo a cire ni. Na makale, na makale. Na makale kale, na makale kale.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Darakto Mujahid M Soja wanda nake ɗaukar shirin Jikokin Mai Gari nake gabatar muku da shi, sannan kuma ni ne marubucin wannan shiri. Kada ku manta har kullum ina nan tare da ku masoya kallon shirye-shiryen da ya fito daga kamfanina na M Soja Concept. Muna godiya da irin gudunmawa da kallon da kuke mana a koda yaushe. Kada ku manta domin jin in mun je hutu ko za mu dawo yaushe ne waye da sauransu, kamar yadda kuka ga an sa gasa ta Indomie a wannan season kuma mutane suna ci. Za ku iya bibiya na a page na na Instagram, ku yi searching ku rubuta Real Mujahid M Soja sai ku yi following, ko kuma ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Waɗannan su ne social platforms ɗina da nake amfani da su. Za ku iya following ɗina domin gani ko kuma sauraro ko kuma jin yaushe ne da kuma yaushe ne shirye-shiryen kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited zai ci gaba da zuwa gare ku. Muna godiya sosai da irin gudunmawa da kuke ba mu.
Sauƙi Kano Data, afuwa Kano Data.
Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ka a Kano Data.
Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano Data.
Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita.
A cikin app ɗinmu na Kano Data za ku iya siyan airtime.
Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA ta cikin Kano Data.
Muna da ɓangare na subscription kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu. A cikin Kano Data za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC and NECO.
Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take.
Sauke app ɗin Kano Data daga Play Store ko App Store. Sauƙin sabis kuma ga rahusa.
Muna da ɓangare na Alfa wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira duka a farashi mai sauƙi. Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka: Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu.
Za ku iya siyan data a duk inda kuke ta cikin Kano Data domin ku aika wa wanda kuke da buƙata a duk inda yake.
Domin kodumo da shaƙatawa da nishaɗin.
Kano Data, a Kano Data ka sai data, a airtime Kano Data, a siyan kati Kano Data, a mita ta wuta Kano Data.
Aikin banza, menene amfanin baɗi barai? Me ake da wannan rayuwar? Me ake da ita? Me ake da wannan rayuwar? Me ake da ita? Aikin banza, aikin wofi. Wallahi babu ba amfani. Wallahi gudun da babu nutsuwa a cikinsa, babu kwanciyar hankali, wallahi gara bacci da shi. In gaya miki, in haƙura, in haƙura in ta shaƙar baƙin ciki. Baƙin ciki ki ba zai kashe ni ba. Yawwa, wallahi na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ina gaya miki, duk haukan mahaukaci wallahi ya san ba a cin burodi da aidan. Saboda haka wannan ɗaki Dole tun da ne miki ta laluma ki kwashe kayan ki ki dawo da sunan gun kin ki. Yau dole ki kwashe kayan saboda fenti nake so zan yi, aure zan yi.
Domin shi ba a kwabar sa shi ɗanye masa tambari. Barau, barau, barau.
A'a. Saboda asara da atamfofin da nake siyo miki da abubuwan da nake siyo miki ba kya ɗinkawa, ba kya komai. Bari in ɗauki wannan, ni na san amfanin da zan yi da su. Kuma kafin na dawo ki kwashe raguwar kayayyaki ki daga cikin nan ɗakin. Eh, billahi lazi. Eh, mai amfani, me amfanin ki? Me ranar ki?
Gulma da gutsuri tsobarau aikinsa ya zama.
Menene yake faruwa kuma?
Domin shi ba
Na gaji da zama da ita. Wallahi na gaji, ba dole. Ba dalili.
To wannan menene ka ɗauka?
Kayayyakin duk da nake sai mata ne ba ta amfani da su. Ni kuma yanzu uzuri ya taso min, zan sai da su. In yi uzuri da kuɗin.
Illallahu Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ita ka watso mata kayanta waje saboda baka da hankali.
Saboda me?
Saboda baka da hankali.
Ki daina nuna ni.
An nuna ka don iyayenka. An nuna ka.
Ni kike nuna?
Eh, an nuna ka. Wannan ai wulakanci ne.
A tarihin rayuwa fa ba a nuna ni. Ban karya yatsa ba.
Kai, ni fa kakarka ce fa.
Akwai wani ɗan sanda da ya taɓa nuna ni da hannu a Dakata bus stop, na karya yatsarsa. Na taɓa marin DPO.
To ni yanzu yatsan nawa za ka karya?
Ni dai na gaya miki. Ba na gaya miki. Saboda attention ɗina, ba na son fushi. In ne fushi komai yana iya afkuwa.
Shikenan.
Wallahi.
Shikenan. Komai yana iya afkuwa.
Can do anything. I can do anything.
Au, zagi na ma kake yi?
Happen now.
La ilaha, zagi na kake yi? La ilaha illallah. Wai jikan ka fa kenan ma fa ya zage ka, bare jikan wani. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Kin ji? Dan Allah ki haƙuri.
Allah ya biya ma buƙata.
Wai ni kuwa ɗan iya.
Ranka ya daɗe.
Ka fahimci kiran da take mun kuwa?
Kubura?
Kubura, eh, ka fahimci kiran da take mun?
Ayo, ranka ya daɗe, yanzu ai ni ba na yanke hukunci ba.
Saboda me?
Ah, to. Ai ba na yanke hukunci ba tunda baka san kiran da ake ba.
Eh, to haka ne.
Da dai ka shiga gidan ka ji ne sai mu ji me ake ciki.
Ka san tunani na fa ni kullum.
Eh.
Kullum da na ji kiran nan ji nake ka jira nake kawai ta ce mun tsoho ba.
Giwa ta faɗi.
Giwa ta faɗi.
Eh.
Allah wallahi.
Giwa ta faɗi.
Wallahi tallahi.
Wallahi ai kar ka damu ranka ya daɗe.
Eh.
Kar ka ɗaga hankalinka. Kai ma ka san giwar za ta faɗi. Ai in Allah ya yarda a cikin satin nan za ka ji ya margaya.
La ilaha illa.
Ka san ko duk inda aka ce ya tafi.
La ilaha Ah, wayyo Allah, wayyo Allah.
To kuɗi sun zo. Duk garin nan sai kowa ya ji labari.
Wayyo Allah.
Abin da za a samu ba kaɗan ba ne. Allah ka giwa dai mu ci nama.
Shikenan bayani.
Eh, Allah ka giwa mu ci nama.
Amin, amin.
Amma fa ranka ya daɗe, ni ina mamakin yadda ka canja kwana biyun nan.
Kamar yaya?
Matakin da na ga ka ɗauka akan yaran hukunta yaran nan.
na Eh.
Na ga ka ɗau wani tsatsauran mataki a kansu. Ba ka ganin ɗan abin da muke dandala da ni da kai duk ta ƙarƙashin yaran nan ake samu?
Yaushe zan tsaya in ɓata lokaci na akan wa'annan yaran? Ina jiran wa'annan maɗuɗan kuɗi.
Eh, to haka ne.
Na uban yarinyar nan.
Haka ne fa.
Sa'in da aka ce uban yarinyar nan yanke jiki ya faɗi ya mutu. Yaushe zan ma ɓata lokaci na akan wa'annan yaran?
Wannan kwa ɗan tsakurowa ake.
Ah!
Ɗan tsakurowa ake. Wannan kuma duduwa an ta tashi. Yif!
Kai dai ka san wa'annan yaran da na buga waya sai a ce ana lissafi.
Wallahi haka ake.
To a jira lissafi?
Ina fa. Kwana biyu ma lissafin ya ƙi tafiya wallahi. Ba abin da ya shigo.
To.
To amma dai duk da haka dai.
Eh. A'a, ka dai kwantar da hankalinka.
To ranka ya daɗe.
In wannan maɗuɗuwar dukiya ta faɗo.
Na kwana biyu ban yi burushi ba ne shi isa. To, na yi shiru.
Idan Allah ya sa wa'annan kuɗin suka zo.
Eh.
Sabuwar rediyo za ka siya mu.
Allah ranka ya Me kaset?
Allah za ka siyo mu. Eh, in sa gambu.
Ya?
Allah kuwa.
La ilaha illallah.
In ce wanga kiɗi ban yi kiɗi fadanka ban doki ba.
Ali ban ma kiɗan gadon ka ban mota ba. Da ɗai wadda na so da ɗai da Ali na Indo. Ka dai aje sallah Alu ka bar dukawa. Kai ba kayin attahiya ta Fatiha ta ɓace ma. Wayyo Allah na. Ka zama ɗan iska kenan.
Allah ya sa Fatiha ta ɓace maka.
A'a, haba ranka ya daɗe. Wanda Fatiha ta ɓace masa ai ya ɓata.
Sai na fito. Ina Ina babur nan mai caji.
Allah ya taimake ka. Eh.
Uku za mu siya.
Na zamani.
Allah, uku za mu siya.
Uku.
Eh.
Allah ranka dai.
Allah.
Allah sa da rabona.
Amin.
A fito lafiya. Ni bari in koma fada in jira. Yawwa.
Kina nan baki san abin da ke faruwa da Ya'u da Audi ba? Ya'u da Audi me ya faru da su? Suna can, mai gari ya sa an daure su. Sai jibgansu ake, duk wanda suka laifi a garin nan sai da aka sa ya zo da ke su.
Ya'u da Audi na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya'u da Audi nawa?
Kwarai da gaske.
Ke, ke, zo nan, zo nan, zo nan.
Haba innata. Ya'u da Audina ne fa suke dukan su fa.
Saboda munafurci shine kika zo kika gaya mata, to da kika gaya mata me za ta yi?
Wai da mun wai na ga masoyanta ne, shine na zo in faɗa mata.
To bari ki jin gaya miki, in kika sake kawo gulman Ya'u da Audi gidan nan sai na kakkarya ki. Munafuka. Ba inda zaki, in ma kukan jini zaki sai dai ki ƙarasa min da kana, ƙarasa min. Ƙarasa. Ƙarasa, ƙarasa, ƙarasa min, ƙarasa min. Ina nan sai na ga ta inda zaki miki fita. Alkur'an ba za ki ba, Alkur'an ba za ki ba, na gaya miki DJ. Za ki min dakan nan ko ba za ki ƙarasa ba?
A'a, a'a, yaya haka kuma? Ya na kake da mayafi, ina zuwa haka?
Da gidanmu zan je. Ba zan iya jura ido ina ganin kai zaka kashe wa'innan yaran ba. A ce an je fada an ɗaure su, ana ta dukan su, so kake ka halaka mana su? Kafa ka manta fa. Uwar yaran da za ta rasu sai ta ba mu wasiya mu riƙe su tsakani da Allah. Amma ka je ka tasa ana ta cin zalunsa haka? Eh, to ni ba zan iya ba. Ato.
Haka ne kam wallahi tallahi. Kai, wannan rayuwa, wannan rayuwa. Dan Allah tambaye ki, wani munafikin ne zo ga miki zancen nan?
Wannan ba damuwarka ba ne. Ni dai kawai abin da nake so a je a kwanto yaran nan su dawo gida su zauna.
Kurin?
Eh.
To in dai akan wannan ne, kwantar da hankalinki. Wannan ya fi komai sauƙi a gurina. A'a.
Ko kai fa, ko kai fa.
Albishirinki.
Goro.
Mun kusan komawa miliyoniyoyi kuɗi.
Masu kuɗi kuma?
Alkur'an. Kin san dalili? Ke ce masu da kuɗin.
Ka ƙara saka ni cikin duhu ni kuma.
Wallahi ke ce ma asalin bulbulo kuɗin wallahi tallahi. Kin ga idan Allah Ubangiji ya sa aka komai, to nan za a ji, nan garejin motoci za a yi, nan kuma a sheƙa ɗakuna, ɗakin mata huɗu za a jira ne ras. A'a, a'a, ba kishiyoyi ba ne.
To ai kai ne ai da wani magana.
Kin san wani abu? Da kin ji karan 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 na ƙararrawa sun shigo.
Kuɗi fa ka ce mai gida.
Yi mana. Ci gaba da mana addu'a kawai.
Shikenan.
Wallahi.
To shikenan.
Da kin ji karan karan na ƙararrawa to sun shigo.
To shikenan.
Bara mu je a gama aiki.
Kuɗi fa.
Ado.
Na?
Ya kamata mu aje duk wani shirme a garin nan. Tunda mun samu an turo mana kofi ɗin takardar nan, mai gari ya sa mana hannu mu tattara ina mu ina mu bar garin nan.
Sadiya, wallahi ba waɗanda suka ja mana illa waɗannan tsinannin yaran 'yan guntattakin nan. Su suka ja mana matsala da suka jefa mu a cikin sabuwar masifa. Ai da tuni mun fita mun tafi.
A wannan maganar da nake maka, yanzu mai gari kwata-kwata baya gani na da gashi a gidan, baya gani na da mutunci kalla. Ado, ni nake wanke-wanke a gidan nan, ni nake girki. Kai matan nan saboda samun waje har wankin ta take haɗa min in mata, sannan ba dama in huta. Ko da rana ne in ɗan kishin gida zaka ji ta kira ni, abu fa yana kusa da ita za ta kira ni daga ɗaki na hito zo in ɗauka in bata, ba zai yiwu ba.
Ni dai kawai abin da nake so da ke, ki yi ƙoƙari ki je a sa hannu. In aka sa hannun kin ga ni kuma lokacin zan samu in sare wa Barde ƙafa. Ƙafarsa guda ɗaya ta dama. Kin gane? Kawai ne haka shikenan kawai sai mu tafiyan mu. Allah.
Ado? Au yau yanzu har kana tunanin an ƙara sa mana wannan hannun mu tsaya kai faɗa da Barde ka mai da bana nan ba zai yiwu ba. Kakka manta kwanaki akan mai da ramukon gayya ne yaran nan suka yaga takardar nan suka cinye, suka ƙara dawo da mu baya, muke ƙara fuskantar wannan wahala, amma kuma har yanzu kana nan da ɗabi'an in aka ƙara sa mana hannu sai ka raunana Barde, ba da ni ba to.
A'a to ai ba matsala. Mu samu in muka je mu karɓi takardar, kin gane, in na samu ko kafa na sare masa, kin ga ai ni ma na huce.
Eh, kana nan garin ba, amma ni mai unguwa na sa mana hannu na bar garin nan. Mu ƙara zuwa wani tsautsayi ya fara takardan.
A ina zan zauna to?
Eh?
Inna.
Na'am.
Ai albishirinki.
Goro.
Kin ga yaran nan kulu? Na rantse Allah a wajen mai gari duk mutanen fadan ma sai da suka yi ta kuka irin dukan da ne musu.
Ta kyau.
Na rinka ai kaga wata jijiya ta wuyan wannan mai wuyan tsinken na lafta masa kawai sai ji ne yana aman jini. Ai sai da ma ina tunanin yaran nan anya ko za su kai labari.
Ai yaya na sani. Ai na san in suka shiga hannunka ba za su ji da kyau ba. Saboda duk kaf garin nan kaf kowa ma tsoron ka yake ji saboda kai ne gwarzo a garin nan.
A a a, ni nake da gwarzon ɗa wallahi, jarumi namijin gaske wallahi.
A'a. Turje mugun doki, na san magangari na kan bi tarabe. Ke ya kamata ma ki jan wuyanci, ba giwa aka yanka miki ba. Haka kakanmu ya ga wai an yanka kuli giwa.
Akwai muguwar zabuwa irin wannan matsoraciya ma irin wannan.
To ni kuma ya aka yi na zo haka?
Gado kai.
Ku je zaman da sauri.
Yaran nan sun da kuran kai.
Jiki magayi, gobe kwa ƙara.
Tun safe ake dukansa har la'asar. Har gefen magariba.
Ba dole ba.
Har sun yi ƙiba.
Ba su ci abinci ba. Abin tausayi.
Aikin banza aikin wofi.
Rike shi ba zai faɗi, riƙe shi, riƙe shi zai faɗi. Ba ƙwari.
Yan iskan yara mana.
Wayyo Allah. Rike shi. Jikin ba laka.
Kwa ƙwara harbin wani mu gani.
Wa wannan.
Kwa koma. Kaga daga yawan an ce ku ƙara, ai kwa ƙara. A'a, ai zai iya faɗuwa. Ina wani ba ƙwari jikinsa yau.
Ai ko yanzu jikinsa ya yi la'asar.
Rike shi.
Ya goshe ka Allah kawo shi Allah. Ya goshe ka. Ka zarge shi ka cire.
Ka daga tun tawai.
Kawai.
Rike shi, riƙe shi kai fa.
Daurin mamala.
Ko yanzu jikinsu ya gaya musu, kwa gane Allah da girma yake. Gobe ku ƙara harbin wani ranka ya daɗe.
A'a.
Shikenan. To abin da nake so da ku, ku mai da hankalinku. Allah ba don kun ci sa'ar kubura ba, wallahi ba zan sake ku ba.
Godiya suke ranka.
Nan za a kun ana laftar ku wallahi.
Godiya suke ranka.
Godiya suke.
Yanzu ku tashi ku je gida ku yi wanka, ku ci abinci, kuma ku kwanta ku huta. Wannan danƙon na jikinku ba su suke nan ku?
Eh, ba su saran kai.
Ku kwance shi da kanku ku ƙone. Kun ji ko?
Godiya suke ranka.
Yanzu ranka ai jiki dai magayi.
A to kuma
sun ga dai abin da ya faru.
Sun ga abin da ya faru.
Saboda haka idan mutum ya gyara kansa.
Kai, a nan kuke mana miƙa?
Kaga gaba mutum ai ba ya ƙara ba.
Dole ba shi kici suke wani ayi.
A'a, sun da ku ne fa.
A gaban ka.
Sun da ku fa.
Sun da ku ne ai.
Sun da ku ne ai.
Ya sun zama manya.
Sun da ku.
Ku je, ku je, ku je maza. Kai malam Allah sarki. Rayuwa kenan.
Ah! Allah ya taimake ka. Wannan hukunci da kai kai daidai ranka ya daɗe.
Mun gaishe.
Mai gari!
Eh?
Wasa farin girki.
Kamar ya ban gane ba.
Ku ci gaba da kallon series ɗinmu Jikokin Mai Gari a M Soja Concept YouTube channel misalin ƙarfe 8 duk daren Juma'a.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Darakto Mujahid M Soja, ni ne nake ɗauka wannan shiri na Jikokin Mai Gari. Za ku ga katan-katan na Indomie ga kuma motar daga kamfani. To akwai gagarumar kyauta ta musamman. Kamfanin Indomie suka ce a sanar da makallata kuma masoya kallon shirin Jikokin Mai Gari cewa duk ƙarshen kowanne episode akwai gasa ta musamman da kamfanin zai sa, amma yaya gasar za ta kasance? Yadda gasar za ta kasance, da fari za ku shiga Facebook ku yi searching Indomie Arewa, ku yi following sannan ku danna musu like. A nan ne za a dinga gabatar da wannan gasa. Sannan duk satin da aka saki episode za a jero tambayoyi guda uku ta ƙarƙashin wannan shafi na Indomie Arewa da ke Facebook. Za ku shiga comment section ku zayyana amsoshin tambayoyin da aka yi. Wanda ya samu nasara za a zaɓi mutum guda biyar suna da kyautar kwalin Indomie kowannensu. Kowane sati za a mori garaɓasa. Allah ya ba wa mai rabo sa'a.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali.
Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum sako.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye, ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.